Maiwa aka yi min buhu uku, gero da aka yi min tara, a jalla aka yi, kowa ya san wannan. Akwai marubucin Qur'ani makaranci da ya zo garin mu, amini na ne, rantsewa da Qur'ani tsafi nake.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyon wani ɗan wanzan manomi wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta, shine ya kwashe hankula ko kuma ce ɗauke hankulan al'umma. Yadda wannan bawan Allah mai suna ɗan wanzan ya yi bayanin noma dalla-dalla yadda ya dace a yi ta. Shi dai wannan mutum ya bayyana cewa amfanin gonansa duk shekara tana tayar da hankali saboda irin amfanin gonan da yake samu mai ɗumbin yawa. Inda daga bisani mutane suka fara cewa ai yana aiki da aljanu, wanda aljanu su ne suke ƙara taya shi yake yin wannan aiki, ko kuma bayan nan ma an ƙara cewa yana yin tsafe-tsafe da yake sakawa tsiron nashi take fitowa. Inda ya zo shi ya fito bainar nasi ya fayyace wa mutane komai. To a fayyacewar nasa da ya yi bayani dalla-dalla, inda ya ce babu wani tsafi, babu wani dodon tsafi da yake amfani da shi. Kawai dai salonsu na gargajiya da kuma wasu abubuwan da yake bi na iyaye da kakanni da suka gada shine kawai yake applying, wanda dama mutane da dama sun bar ainihin noma ta gargajiya an koma ta zamani, wanda kuma abin zamani kun san bayi da ƙarko. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mini following.
Kuma ga da abin da shi yayi nasa.
Kai ga da abin da ka Bari maka wata magana da kake magana tsafi. Dukan in warkar da kai. Akwai shekarar da ne noma. Dawa da na noma buhu 41 a nan a Jalli. Gona 14 na aikata, babu wadda ta yi mun saura. Musamman na sayo shanu ko tanda guda biyu manya manya. Na sai musu garma da karkabeta. Dawakin Tofa nake zuwa in siyo buhun damin hatsi in goyo a mahin zuwan aje. Duk ran da za su yi huda da daddare sai sun ci rabin dami su biyu. Ina tsoma a ruwan na jefa musu akan tamfal sai sun cinye rabin dami. Da safe zan markaɗa waken suya in dama dusa in ba su su sha ruwa. In zuba musu harawa kafin a ɗaura musu garma mu karya, kafin mu karya ɗaura musu garma. Kana mu zo mu tafi da su aiki. Da ne noma dawa da aka noma buhu 41, kuma kowace kwano 41 ne saboda gudun mutuwar kwano. A jalla aka yi. Wake aka yi mun buhu 17 fari sussukakke tsababbe yur. Maiwa aka yi mun buhu uku, gero da aka yi mun tara, a jalla aka yi, kowa ya san wannan. Akwai marubucin Qur'ani makaranci da ya zo garin mu, amini na ne, rantsewa da Qur'ani tsafi nake.
Shi ko bai san ga irin hidimar da kai.
Tsafin yana da wannan, yana Sabon Gari. Can nake zuwa in ɗauko buhunan taki, can kuma so kayan feshi.
Gaskiya.
Na sai inji Jinobo sabo tau. Na sai Best Of, na sai Lila Mida, na sai Menkuzo, na sai Noba, na sai D29, na sai Delbof. Aiki na feshi. Na samu wake ya kace tsafi nake.
Da haka kuma ka san sirrin abin da ya baka.
Eh, sannan nan kuma dawar da aka tayi ba shuka ta bai da ruwa ya zauna. Ba shuka ta bai da aka yi mata karkabeta da tarabto. Duk gonakin da aka sa tarabto ta hau. Da aka zo za a yi huda ran bayan ruwa ya daki ainihin tarabtan. Ta kwanta, sai aka sa karkabeta ta shanu aka fashe gurin yana ɗanyen sa jagalau, sai aka daura garma a nan aka hude aka shuke a nan. Tana fitowa aka je aka yi mata shaƙe da golden. Tana dagowa sai aka raba ta biyu aka ciccire rabi. Sai aka tirza mata noma aka bata gindi biyu. Aka zo aka kawo NPK aka daka mata aka mai da huda. Kan ka ce wannan aiki gona ta rufe ci aka yi da dodo nake amfani, ga dodon ina siyowa ina zuba. To dan haka.
To bari mu ɗan leƙa comment section ɗin mu ga me da me aka tattauna. Inda wani Alamin Muktar ya ce wannan ai yafi ni ilimin noma, ko ni da nake student of agriculture. To sai daga nan kuma Mrs. Kante, the deep knowledge for this craft, confidence of his knowledge, definitely the result will be nothing but success. Haka ne. Sai daga nan kuma MHD Hamman ya ce duk wanda ya san noma ya san abin da yake faɗa, asalin reality ne, agriculture is all about hard work and consistency. Sai daga nan kuma Abiji FF FT ya ce experience ne zalla alaji, ai noma kakar kuɗi kawai alaji, har ka hesitating. Sai Lims Daho ya ce na jalli baban shirwa, gafiya mai ado da gashin baki, yaro baya rena manya, ya daɗe ko ya daɗe ba zai karɓa da ke dan ke sanwa. Na gode, wannan kirarin duniya ne alaji. Gaskiya Lims Daho kai ma tsohon ƙaura ne. To gaskiya matasa ya kamata a tashi a yi noma, saboda yadda wannan bawan Allah ya yi bayani dole ni ma zan yi saving bidiyon in dinga ji kullum saboda in ƙara experience. To ma sauraro, ku huta lafiya.